Hello friends, a yau ma na zo muku da wani zazzafan bidiyo wanda zai matuƙar burge ku sosai. Na san wannan bidiyon dole ma zai burge ku. Ka biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka fahimci abin da zan koya maka a cikin wannan bidiyon. Na san kamar yadda ka gani, gabatarwa ta gabata a cikin title ɗin na bidiyon mu da kuma hoton thumbnail namu da yake nuna cewa ga abin da za mu koya maka. Na nuna maka wasu hotuna ne da suke nuni da cewa zan nuna maka wanda za ka ƙirƙiri irin waɗannan hotunan da kake gani kamar haka. Yanzu gashi kamar wannan, kamar wannan haka, kamar wannan haka. Abin da zai burge ka na biyu shine kamar haka, kamar wannan, kamar waɗannan, kamar waɗannan, kamar waɗannan. Na san za su yi matuƙar burge ka waɗannan hotunan. Ka biyo ni a cikin bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda za ka yi ka yi generating irin waɗannan hotunan da wayanka ta Android ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da ka biya ko sisin kwabo ba. Na san za su yi matuƙar burge ka. Ka biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Let's go. Da farko abin da za ka yi shine, idan ba kalli bidiyon mu na baya ba, mun yi bidiyo guda ɗaya wanda yake nuna yadda za ka yi downloading ɗin wannan application ɗin da za mu yi amfani da shi, wanda shine wannan Microsoft Bing ɗin nan. Microsoft Bing, idan ka je ka yi Google Play Store kai searching Microsoft Bing ko kuma kai searching Bing normal kawai, za ka ga wannan application ɗin ya bayyana. Free ne, kar ka damu, za ka je ka ɗauko shi ba tare da ka biya ko sisin kwabo ba. Ka ɗauko shi kawai, kana ɗauko shi ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Ka je ka kalli wancan bidiyon, zai taimaka maka wajen ka gane inda ake ƙirƙirar abubuwa daban-daban a cikin wannan manhaja ɗin. Okay, so let's go. Yanzu sai mu shiga cikin application ɗinmu kamar haka. Wannan shine fuskar application ɗinmu. A wancan bidiyon na nuna muku hanya ɗaya ne da ake generating wannan hoton, ma'ana ita ce wannan hanya ta idan ka shigo nan gun sai ka danna daga nan gefe ƙasa inda aka sa apps, sai ka taɓa shi a kai. Da ka shiga inda aka sa apps za ka jira, za ga ka nan guri kamar waɗannan fuskar, sai ka zaɓi inda aka sa image generator ɗin nan, sai ka yi clicking akan shi kamar haka. So da zarar ka shiga image generator shine za ka zo nan gurin ne ka ba shi prompt ɗin da kake so ya yi generating ɗinka. Kamar yadda na muku bayani, ba sai na ɓata lokaci ba a wancan bidiyon, idan ba ka kalla ba, za ka je ka yi imagination kawai, ka rubuta masa me kake so ya yi maka kawai, shi kuma zai aikata maka shi a aikace. So yanzu gashi nan muna da rubutun mu a rubuce, don haka ba sai mun ɓata lokaci wajen rubutawa ba. A wannan shine rubutun mu na farko da kuke gani. To za mu zo mu danna akan create ɗin nan. A nan gun inda aka sa create da jan rubutu, alamar ruwan hoda na rubutu, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai mu jira sai mana generating ɗin wannan image ɗin namu kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana mana generating ɗin image ɗin mu. So kafin ya gama mana generating, bari mu copy ɗin script ɗinmu na biyu kenan. Okay, to wannan shine script ɗinmu na biyu, za mu copy ɗin shi kamar haka. Dukkanin su zan ajiye muku su a ƙasan description na wannan bidiyon, sai ku je ku yi amfani da shi. Okay, bari mu jira ya gama mana wannan aikin. Ok, kamar yadda kuke gani, how shikenan gashi yanzu idan muka clicking akan hoton mu, shikenan gashi ya buɗe mana wannan, ya creating ɗin wannan hotuna. Aƙalla zai maka generating ɗin hotuna guda huɗu kamar yadda kake gani. Ga su nan, kun gan su nan, kun ga hotunan nan, ga su nan abin burgewa. Kawai rubutu za ka yi kawai just ya baka amsa. So wannan shi ne hoton mu na farko. Yanzu sai mu tafi abu na biyu da za mu yi. Yanzu sai mu zo mu goge wannan, sai mu zo mu yi pasting wannan ɗinmu da muke ciki. So wannan shine a script ɗinmu na biyu da za mu yi generating ɗin image ɗinmu. Ok, wanda sai mu danna akai shi ma create kamar haka. To sai mu jira zai gama mana creating. Suka ce we can't create right now, we experiencing a higher value of request, we are unable to create menene something like blah blah blah. Okay, so yanzu kun ce mana suna cikin, kaga application ɗin ya tsaya mana. So yanzu abin da zai faru, sai mu dawo na biyu inda aka sa Copilot ɗin nan, inda aka sa Copilot na tsakiya, gashi nan za ku gan shi da alamar wasu ƴan logo haka mai ɗan ja da kore da blue haka da sauransu dai, sai ka taɓa shi akai kamar haka. So da zarar ka taɓa shi akai zai kawo ka guri kamar haka. Abin da zai faru shine yanzu sai mu zo mu taɓa a nan gurin, sai mu yi pasting abinmu da muka yi copy haka, sai mu danna akan clicking, sai mu danna akai. To za mu jira ya mana responding. Wow, this is amazing. Idan kuka duba yanzu gashi ya mana generating ɗin hotonmu na social media da muka ce masa na Twitter. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi ya mana generating ɗin Facebook, gashi nan a social media daban-daban. Kamar yadda kuke gani, wannan shine hanyar da zaka bi wajen generating ɗin irin waɗannan social media trending images ɗin nan kamar yadda kuke gani. So wannan shine na farko da muka yi generating. Yanzu za mu dawo baya, sai mu zo kamar yadda na faɗa muku, wannan ita ce hanya ta biyu da ake generating ɗin wannan image ɗin. Wannan nan gurin na farko, nan gurin wajen apps shine na farko, sai kuma wannan na tsakiyan.
Copilot ɗin nan shi zaka shiga, sai ka danna. So shi bambancin wannan da wancan shine, shi wannan na apps ɗin nan kawai shi iya abin da ka rubuta masa iya shi zai ɗauka. Shi kuma wannan Copilot ɗin nan, ban san ma ake rubuta shi wannan. Okay, so kamar yadda kake gani, shi kuma zaka iya tambayan sa wani abu. Misali, bayan ka rubuta masa sai maka wani abu ba daidai yadda kake so ba, zaka iya ƙara rubuta masa ka ce, "Please yi min kaza, please ƙara kaza," misali something like haka, bla bla, ka ƙara masa wani abu, sai ka danna akai, kawai zai je ɗan yi maka editing, ya gyara maka hotonka kamar yadda kake gani. Gashi nan yana baka direction cewa how long will it take. Gashi nan yana cewa, "Can you turn the character closing to a cute sweet? What software are you using for this illustration?" Something bla bla. Kun gane ai, zaka iya masa ƙarin bayani. Okay, so let's go and copy another script. Okay, so kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi copy ɗin shi, sai mu zo mu yi pasting kamar yadda muka saba, sai mu yi pasting, sai mu danna akan enter. So yanzu sai mu jira shi zai mana generating ɗin wannan. Shi ma muka ce, "Create a 3D illustration featuring a realistic 18 years old beautiful young girl busy to writing a coding on a chair on front of the 3D logo of WhatsApp. The character should have blue and white font, cost tie with menene sneakers, shoes with glasses. The background of the image should showcase a social media profile page and the username MVTech." Shine username ɗin da ya kamata ya kasance a ciki. Zaka sa sunanka ne a wajen kai ma, and a matching profile picture and modify it. Suka ce, "Sorry, we cannot modify the image that I have already created for you. So if you want to different image, you will have to start a new conversation." To kun gane? So yanzu sun ce mana gashi image ɗin da kuke gani, gashi ma generating ɗinsa a nan ƙasa kamar yadda kake gani. Sun ce mana ba su iya generating ɗin shi wato, amma ga sun ƙara mana generating ɗin shi a ƙasa kamar yadda kake gani. Wow, kun gani, kamar yadda kuke gani, gashi nan yadda muka faɗa cewa kasance young girl, yarinya a shekara 18, tana writing ɗin coding, ma'ana tana programming kenan. Sannan kuma ya kasance akan tana kan kujera ne da glass da takalmi da menene, sneakers da suwaye da sauransu, bla bla. Sannan kuma a kan social media na WhatsApp da sauransu. Kun gane ai? So kamar yadda kake gani, gashi nan ya gama generating ɗin wannan image ɗin. Wow, kun gani kamar yadda kuke gani. So wannan shine a taƙaice yadda ake generating ɗin irin waɗannan images ɗin. Sannan ga abun mu na uku shine za mu zo mu yi creating ɗin shi shi ma kamar haka. So sai mu zo mu yi copy, sai mu zo mu yi pasting kamar yadda kake gani a nan gurin. Gashi nan, sai mu danna akan enter. Wow, kamar yadda kuke gani, gashi ya gama generating ɗin wannan shi ma na university ɗin da muka ce gashi kamar yadda kuke gani, university ga kuma ɗan boy nan da littattafansa a gefe, sannan kuma an rubuta suna MB Tech. That mean kamar misali a ce ni ne nake shiga wannan makaranta da sauransu. To kamar yadda kuke gani, wannan shine a taƙaice irin yadda ake ƙirƙirar waɗannan gaba ɗayansu. Kamar yadda na muku bayani, zan ajiye muku wasu a ƙasan description a waɗannan rubutun, sai kai copy ɗinsu, sai ka je ka yi amfani da su, sai ka ɗan musu gyara, ka rubuta, ka cire wani abun da kake so, ka rubuta wanda kake so. Idan kuma kana iya rubutawa da kanka, so it's okay, you are good to go. To a taƙaice wannan shine hanyar da zaka bi ka yi generating ɗin waɗannan hotunan. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kada ka manta da yin subscribing da liking da yin sharing na wannan bidiyo ƴan uwanka domin su gani su ma su amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ni ne naku ko da yaushe, MB Tech.